Kuma nasiha gidajen rediyo, Allah ya saka da alkhairi. Ya kamata ina kawai gidajen rediyo takarda. Ba wai kuɗayin kuɗi ko ba kawai su ɗauki takarda don an ba su kuɗi su karanta ba. Wata za su jefa kansu cikin bala'i. Yanzu takardar nan fa, gidan rediyon Gombe kaf ba inda ba su karanta takardar nan ba. Wani saboda da Turanci ne ma bai san mai Turanci yake magana ba, sai ya fassara takardar da ba. Ana magana ne akan mashin fa, wani har ya koma kan magani saboda hasada. Ai maganin da Malam Sidi yake bayarwa 99 cikin 100 ƙarya ne, maganin baya yi. A duniya yanzu wasu suna jina, duk wanda ya san na taɓa bashi magani, wallahi wallah wallah uku. Ɗazunan san da wata mata ta kira ni daga Kogi, akwai maganin da haɗa mata, ta kira ni ta ce wallahi ta warke. Na ce ta turo min test ɗin, ta turo min test ɗin da gani. Ka warke ko? To ga wani shaida ma anan. To ga wani na biyu ma anan. Tsakani da Allah fa. Ni abin da ke damu na yanzu a duniya, kaga wanda muke harkar maganin Islamic ɗin ma ba su bar ni ba. Ka gane ko? To amma babu damuwa, gishirin rayuwa ce. Gishirin rayuwa ne. Idan babu haka ba za ka ci gaba ba. Don haka gidajen rediyo su dinka jin tsoron Allah. Kawai da ya kawo musu takarda suka karanta. Kaza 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 kaza. Wani har yanzu bai fahimci ma me ake tukuma a takardar ba har yanzu. Dan yi wata magana ta ƙarshe da shi da rufe. Najeriya ƙasar mu ce ta gado. Duk abin da zaka kawo a Najeriya na ci gaba, idan dai wannan abun ci gaban ba zai shafi wani ba, to sai mutum ya abun bakin ciki da hasada. Haka ne? Akwai ƙasashe a duniya da suka ci gaba da yawa akan wasu abubuwa na rayuwa, wanda mun riga su kuma ci gaba daga baya. Haka ne? Yanzu wallahi, ka ji na rantse maka, yanzu da za a samu wani a Gombe yanzu haka ya kera jirgin sama, ya tashi fir, kama shi za a yi. A Najeriya za a kama shi ko ba za a kama shi ba? Maimakon a talla an samu hakan.